نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 18 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445 da 46, wanda shi ne daidai da 16 ga watan 5, 2025 miladiyya. Yau shi ne darasinmu na 73 a cikin littafin. Muna cikin albabu sabi' wal khamsun fi dhikri sama'i ahli aljannati wa gina'i al-hur al-'ain. Babi na 57 a magana da dangane da sama'i, wato abin da za su ji 'yan aljanna na abin jiyarwa daɗi a kunnuwa, na waƙoƙi da maganganu daɗaɗa da kuma kiɗe-kiɗai waɗanda Allah ta'ala ya tanada musu domin farantawa. Malai ce: faslun, walahum sama'un a'la min hayi. Ga wani fasalin, suna da wani sama'i, abin ji a ji daɗi, wanda ya fi wannan da aka faɗa a farkon babi. Duk wani abu da bawa ya ƙaurace masa don Allah, to tun daga duniya Allah subhanahu wa ta'ala zai saka masa da wani jin daɗi madadin wannan abin da ya ƙaurace masa wanda Allah ya hana. Babu wanda yake amfanar dukiya da jin daɗinta a duniya da kuma zanto masa sanadin tsira a lahira kamar mutumin da ya bi Allah wajen neman dukiya da kuma kashe ta. Dukiya da mata duk waɗansu abubuwa ne na jin daɗi na duniya, kamar yadda Allah jalla wa'ala ya ce: almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Da dukiya da ‘ya'ya ado ne na rayuwar duniya. Idan har ka bi Allah wajen neman su da mallakar su, to za ka ji daɗin su haƙiƙar jin daɗi a duniya, za su zanto maka ado, haƙiƙanin ado a duniya, sannan zanto ma sanadin samun lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. An ƙawata wa mutane san kayan sha'awa na mata da wato da 'ya'ya da dukiya, ɓangare-ɓangare na dukiyar. Allah ce: dalika mata'ul hayati duniya. Waɗannan wani ɓangare ne na jin daɗin rayuwar duniya. In ko kana son ka ji daɗin da su, to sai ka bi ta hanyar da ta dace wajen mallakar su da kuma hanyar da ta dace wajen tafiyar da su kamar yadda Allah ya yi umarni. Dukiya, Allah zai ma tambaya ta ina ka same ta, ta ina ka kashi. Allah ne ke bayarwa, to ka tashi ka nema ta inda ya ce ka nema. Allah shi ne ya ce: wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Allah shi ne ya ce: fabtagu inda Allahi rizqa.
Ku nemi arziki kawai a wurin Allah, wa'buduhu washkuru lahu, ku bauta masa kuma ku gode masa subhanahu wa ta'ala. So da haka idan kuma ya hana ka abu a duniya baka same shi ba, kamar matan da kake so ko ma macen gaba ɗaya ko dukiya, ka haƙura dan Allah, to zai maye maka wanda ya fita a lahira a aljanna. Duk wani abu da ake na yayi na sabo, ka ji tsoron Allah a rayuwarka, ka ƙi wa son zuciyarka, ko da tana so, ka take ta, ka tatsile ta, to Allah zai baka wani jin daɗi tun daga duniya kafin ka samu sakamakonka a lahira. Mata wacce Allah ta'ala bai halatta maka ba, ya hana maka komai da ita, haka dukiyar da ba taka ba, amma sai tanada maka su a lahira a aljanna, ga sunan da yawa. Giya ita ce uwar dukkan laifi, amma Allah ya tanada ta a aljanna. Haka nan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙen banza, Allah ya hana ka sauraro da ji da yi, su ma duka Allah ya tanada maka su wato ainihin a lahira a aljanna. So da haka wanda ya fi kowa morewa mace shine wanda yake bin Allah a kanta wajen mallakarta da tafiyar da ita. Haka kuma wanda ya fi kowa morewa dukiya, wanda ya bi Allah a cikinta. Haka kuma mulki, haka kuma karatu, haka duk wani abu da ake kiransa jin daɗi a duniya. Shi yasa ma Annabi alaihi salam ya ce: "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah." Duniya ana jin daɗi a cikinta, ita ma jin daɗi ce, amma ƙorarre mai lokaci. Mafi alkhairin jin daɗinta shine samun mace ta gari, mace ta ƙwarai. Allah ka datar da mu. So da haka Allah ya hana jeje na kaɗe-kaɗe, to ya tanada maka su a aljanna, da ma wani abin da baka sani ba, kamar yadda Allah ya ce: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun." Babu wata rai da ta isa ta san abin da aka ɓoye musu na walwala da sanyin ido, kamar yadda Allah ya ce: "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un." Kuna da dukkan abin da ranku take sha'awa za ku samu, da kuma duk abin da kuka raya. Haka kuma Allah ya ce: "Wa fiha ma tashtahi al-anfusu wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun." A aljanna a ciki akwai abin da ranku yake sha'awa da kuma komai na sha'awa na jin daɗi, kuma a cikin ta za ku dawwama. Shi yasa a cikin nuniya ite: "Nazzih sama'aka in aradta dhayyaka sama an hadhihi al-alhan, la tu'thir al-adna 'ala al-a'la fatuhrama dha wa dha ya dhillatan hirman." Ka tsarkake jinka daga abin da Allah ya haramta maka ka ji a duniya, ka tanada jinsa na lahira. Kar ka kuskura ka zaɓi na ƙasa akan na sama, sai Allah ya haramta maka duka biyun. Ashe haƙiƙar jin daɗin ma a duniyar Allah ya ɗauke musu. Ma'ana ba za a ji haƙiƙar jin daɗin ba, sai dai a yaudari kai a ce ana jin daɗi. Duk wanda yake amfana da mace ba ta hanyar da Allah ya ce a amfana da ita ba, ko ya ɗauka yana jin daɗin mace, buɗar kansa yi. Ba haƙiƙanin jin daɗi a cikin abin da Allah baya so, babu. Shi ya yi daɗi, ya yi abu jin daɗi, ya kira shi jin daɗi. Ba wanda zai ji daɗin abin jin daɗin sai wanda ya ba hanyar da ya ce ya bi wajen mallakar jin daɗin da kuma amfana da jin daɗin. Shi sa Ibn al-Qayyim din rahimahullah a cikin Adda'u wad Dawa yake cewa Allah ya yi alƙawarin sanya mawadda da rahama tsakanin ma'aurata, to ba zai yiwu ya sa wannan mawaddar da rahama ba sai sun haɗa kan bin Allah, sai sun haɗa kan bin Allah da matar da mijin, to sai Allah ya sanya wannan mawadda da rahama a tsakaninsu. Amma in ba sa bin Allah, ko da sun yaudari kansu wajen suna amfanar juna da jin daɗin juna, ba haƙiƙar wannan ɗin. Shi yasa mu ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam da ya tashi farkon da awarsa, sai watsi da duk wani jin daɗi na duniya don ya samu na lahira, don gina na lahira. Haka ma sahabbansa ridwanullahi alal jami'a suka ajiye jin daɗin duniya don Allah.
Farko lokacin da Annabi alaihi salam zai fara da'awarsa, da suka je wajen Waraqatu bin Nawfal, me ya ce masa? Sai masa: "Laitani fiha jaza, ina ma a san da za su fitar da kai ina da ƙarfi na, ina matashi. Idh yukhrijuka qaumuk, a lokacin da mutanenka za su kore ka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ke ya ce: "Awa mukhrijiyahum, a Maka za a kore ni?" Sai ya ce: "Ai ba wanda zai zo da mutane da irin abin da ka zo musu da shi." Yace: "La tu'azzaban, sai an azabce ka, wala tuqatalan, sai an yaƙe ka, wala tukhrajan, sai an fidda kai, wala tu'dayanna, sai an cuce ka. Amma Annabi alaihi salam duk da wannan ƙalubale yadda saboda samun yardar Allah. Shi ko duk abin da ka haƙura da shi don neman yardar Allah, sai ya baka mamadinsa wanda zai yarda da kai kuma ya jiyar da kai daɗi ta wata hanya. Shi yasa da ya fara da'awar kuwa, abin ya musu ciwo, aka taru a Darun Nadwa, aka binga bin mataki mataki wajen shida. Matakin farko, aka zo aka yi wa Abu Talib umarni akan ya hana shi da'awa. Lokacin Abu Talib bai gaya wa Annabi alaihi salam ya bari ba, bai ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Annabi alaihi salam ya ci gaba da da'awarsa. Suka kuma kwamiti suka turo, suka ce: "Ko ka hana shi mu, ko ka bar mu mu hana shi, mu ka bar mu da shi." Abu Talib ya ji tsoron wato sharrin Qurayshawa ga Annabi alaihi salam, ya kira shi ya ce da shi ya bari. Annabi alaihi salam ya nuna ba zai bari ba, saboda ba da wasa yake ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: "Ina tsoratan maka sharrin mutanen Makka, Qurayshawa." Ya ce: "Duk abin da za su yi sai dai su yi, ban barin wannan lamari sai dai ko in mutu a kai." Karo na uku aka ce a kawo masa wani ɗa, ana ce da shi Umara ibn al-Walid. Suka ce: "Ka karɓi wannan ɗan a madadin ɗanka, ka ba mu shi mu kashe shi." Barazanar kisa. Ya ƙi yadda. Abu Talib ya ce: "Ku ban ɗanku in ɗauki nauyinsa, kuma na ba ku ɗana ku kashe shi, wani irin abu ne?" Ya ce bai yadda ba. Mataki na huɗu, aka zo aka ce: "To abin da za a yi, abin da ke cikin Alƙur'an, abin da za a yi, a dinga bautar Allahnsa a shekara guda ana bautar nasa, shekara guda a bautaci nasa. Ta'budu alihatana sana wa na'budu ilahaka sana." Wai a dinga yin shekara shekara, shekara na abauta Allah nasa, shekara na abauta wa nasu. Allah ya saukar da aya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'budu, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliya din. Yace ban bari. Sai aka ce: "To abin da za yi, a je a same shi a tattauna, a samu matsaya. Duk wani abu na zargin gumaka da tadlili aba'ina da tasfihi aqulana, duk wani abin da yake nuna mu wawaye ne ko iyayenmu akan bata suke, a ciccire Alqur'ani, za mu yarda." Nan ma da suka ga mai, Allah ce: "Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in attabi'u illa ma yuha ilay." Ka ga musu bai yiwa in canza daga gurina ni kaina, ba abin da nake bi face abin da aka yi min wahayi. Amsar ta Allah ce. Matakin ƙarshe shine suka samu a Utbatu ibn al-Walid, wanda ake ganin shi a matsayin dattijan Qurayshawa. Aka ce an ba shi wuƙa da nama, su je su killata da shi da Annabi alaihi salam, su samu matsaya da za a tsaya a kai a daina wannan abu. Duk abin da suka yanke da shi suka samu matsaya, ya kawo musu, za su yadda a bi wannan. Sai Walidu a Utuba ibn al-Walid ya je ya samu Annabi alaihi salam, ya ce: "Arsalani ilayka qaumuk, mutanenka ne suka aiko ni gurinka," Qurayshawa kenan. Manzo Allah ya ji daɗi, ya bashi lokaci, ya ce: "To mu zauna." Suka zauna da Utba ibn al-Walid, ana ce mai dattijan Qurayshawa. Sai ya ce: "Za mu tattauna da kai, abin duk da muka tsaya a kai za su tafi." Sai ya ce: "Bismillah." Da farko sai fara mai da kwaɓa, yace da shi da tambayoyi, tunda mutum ne mai basira. Yace: "A anta khairun am Abdul Muttalib? Kai ne ka fi ko kakanka wani?" Dan dai Annabi alaihi salam ya faɗi wata magana a ɗauka shi kenan, ku kun tuto da iyayensa ma ya fara. Manzo Allah bai ba shi ansa ba, duk da yake ansa sananniya ce. Sai kuma cewa: "A anta khairun am Abdullah? Kai ka fi kowa ne wai mahaifin Annabi alaihi salam?" Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba shi ansa ba. Ce: "To ai su abin da kake suka shi suke yi."
Annabi alaihi salam bai bashi amsa ba, sai ce to abinda za a yi, in kuɗi kake so za mu tara maka kuɗi, gaba kowa kuɗi a garin nan, amma ni zan sa a tara kuɗin, amma fa sharaɗin shine ka bar wannan abubuwa. Ka yadda? Annabi ya ce a'a. Girgiza kai. Mulki in shi kake so, da umarni da hani a Maka gaba ɗaya mun shugabantar da kai a kanmu. Duk wani mutum da yake a Maka yana ƙasanka, duk abin da ka zarto a gidan kowaye a Maka za a karɓa, da sharaɗin ka daina wannan abu in ka karɓa. Annabi ya ce a'a, sallallahu alaihi wasallam. Yayi mamaki, ka duba kuɗi da mulki, mutum ya sa kafa ya shure. An tallata wa annabi wannan duniyar aka kawo masa. Ya ce da shi ko wato in mata kuma kake so, ba shine duniyar ba, ka faɗi irin wacce kake so, ko ina ne za mu aura maka ita, amma ka daina. Aka ci aka yi maganar mulki ma da kuɗi bai yadda ballantana mace, mace sai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce baya su, saboda wato gina lahirar sai an bar duniyar, ballantana kuma sharaɗi ne na wai ya bar abin da yake, sannan sharaɗi ne na cewar za su masa wannan tare da cewa arna ne, zai iya ma yadda inda abin yadda ne zo su kuma canza. Dan kakka ɗauka dan an hana ka wani abu na yin gaskiya, ka ɗauka shi kuma wannan baƙin zai cika ma alkawari. Ballantana sallam ba da wasa ya zo ba. Sai ga alamar shi a nasa hankalin, tun da bai da hankali, cewa duk wanda aka tallata mai abu ukun nan zuwa huɗu ya iya yadda da kowanne, to alamun ba kalau yake ba. Sai yake ce da shi to ko yana wasu gane-gane ne, ko bai da lafiya ne, ko ana ba shi tsoro cikin bacci ko cikin dare, kaga hauka ce wannan. Ya ce in haka ne wai ya gaya masa, za su nemo masa masu magani, za su masa magani. Domin cikin abubuwan da Annabi alaihi salam yake musu, suna cewa masa boka, suna ce mai mahaukaci, suna ce masa mawaƙi, kamar yadda sun ƙi tsayawa akan abu ɗaya. Da ya zo da waɗannan abe baɗan, yake ganin duk wanda aka mai duniya irin wannan ya tankwaɓe ta, sa za a yi bashi da hankali. In a zamaninmu ne kuma Allah ya sa wata hanya ta haram ta bayyana, wani mutumin kirki ya goce mata, sai a ce wani ai bashi da rabo, wanda wataƙila shi ya hangi halakarsa a ciki ne ya bari, sai ana cewa bashi da rabo. Annabi alaihi salam da ya ga ya fara hauka, yana maganganu marasa kyau, da su ya fara marasa kyau ɗin, da su ya ƙara tikewa. Sai manzo Allah ya ce awa farakta ya am, to ka gama naka zancen babba, saurara ni kuma ka jinawa. Sai Annabi alaihi salam ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim. Sai ya ji abin da bai taɓa ji ba, kawai sai ya saki baki haka, da baki da hanci da ya haka da hannayensa ya kalolo, ya ji ana tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin yaqilun. Aka dinga yi can, sai ya ji ana قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل ya dinga jin wasu ilmomi tun daga hamim an zubar da shi, ya rasa me hamim a matsayinsa na balarabe ba ƙuraishe. Tanzilun min ar-rahmanir rahim, ba kun ce ni na kirkiro ba, to saukakken ubangijin mai rahama mai jin kai. Duk wani mutum yana son rahama da jin kai, sai ji an ce mai rahama mai jin kai. Aka ce kitabun fussilat ayatu, littafi ne da aka fayyace ayoyinsa. To kai idan baka fahimta ba, to kai ne mai tushashshiyar zuciya da ƙwaƙwalwa. Qur'anan arabiyya, ba qur'ani ne balarabe, ba wai wanda ba balarabe ba, kuma kai ma balarabe ne. Li qaumin yaqilun, dan masu hankali su gane. Kenan ba gane ba, baka da hankali. A'a, duk aya, duk kalma ƙwanƙwasa sa take da bugarsa, kan ya gama tunani in kalma ta shiga an doka mai wata. Bashiran wa nadira, bishara ne mai gargaɗi, a baka abin da zaka ji daɗi a labari, a tsoratar da kai. Fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un, mafi yawansu sai suka watsar da kai, suka ibe, ba sa ji, kuma har da shi a ciki. An gane ku? Fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinna, Su abin da suke faɗa, suka ji Qur'ani yana faɗa, sai su ce mu ai zuciyoyinmu ne cikin wani marfi yana rufe, mimma tad'una ilai, abin da kake kiran mu, wa fi adanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab, a kunnuwanmu akwai nauyi, tsakaninmu da kai akwai shamaki. An gane ko? Wa min bainina wa bainika fa'mal innana amilun. Can yaji ana qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Sai an ce sama da ƙasa sun bi. Sai Allah ya ce fa in a'radu, an kuka kau da kai kuka iya da, fa qul, ce musu, anzartukum, ina yi muku gargaɗi, sa'iqa, da wata irin tsawa yadda ka san an buga masa ita a zuciyarsa, mithla sa'iqati adin, irin wadda ta kwankwashi Adawa wa Thamud. Sai taraf ya tafe bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gama ka da zumuncin da ke tsakanin mu, daina, daina, daina. Ya ji karatu, da ya tafi ya dinga tunani akan waɗannan abu faɗan shi dai ya yarda gaskiya ne. Qurayshawa suka watsar. Mahallu shahid, Annabi alaihi salam ya yarda duk ya rabu da waɗannan, amma wannan bai hana kuma a duniyar in yana son ya ji daɗi da waɗannan hanyoyin ba zai ji. Sai da ta kai ta kawo bayan hijira, dutsen Uhudu shi ya buƙaci ya zama dukiyarsa ya kashe. Annabi alaihi salam ya ce baya su. Haka kuma aka aiko batun kafin wannan mala'ika zaɓi annabi mai kuɗi, mai mulki ko talaka. Annabi bawan Allah, ya ce annabi bawan Allah talaka sallallahu alaihi wasallam. Mata ko ya auri mata su ne khairu nisa'il umma, kamar yadda Allah ya ce asa rabbuhu in tallaqakunna ay yubdilahu azwajan khairan minkun. Ai kusa idan ya sake ku, ubangijinsa zai musanya masa matan da suka fi ku alkhairi. Ya musanya, bai musanya ba, to ba wanda suka fi su alkhairi. Khairu nisa'il umma su ne ummahatul mu'minin, azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi anhunna jami'a. To kaga kauracewa abin da Allah ya hana ka dan Allah, to ba ya hana ka ba ne gaba ɗaya ba za ka ɗanɗane shi ba, za a je gurin da za ka amfana da shi. Shi sa muke cewa gujewa kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na sha'awa a duniya, da gujewa ta'ammuli da duk wani abin da Allah ya haramta ma na sha'awa da jin daɗi a duniya, to Allah zai sabauta maka samun na lahira. Wanda ba ana ka aka yi na neman na duniyar ba, ka nema amma ta hanyar da ta dace. In ka samu ka bi Allah da shi, in baka samu ba ka yi haƙuri, in baka samu ba ka yi haƙuri, ka nemi na lahira, kuma ka haƙura ka gode wa Allah, ka tattala ni'imar da Allah ya baka, wadda kakkarai na wacce Allah ya baka, sai ka zama aghanan nas. To shine aka ce walahum sama'un a'la min hadha, suna da wani sama'in da ya wancan na baya ɗaukaka. Malai ce wa qala Ibn Abi Dunya, babban malamin nan da aka fi sani da Ibnu Abi Dunya shine Abdullah ibn Muhammad ibn Ubaid ibn Sufyan ibn al-Qais al-Qurashi. An haife shi a shekara ta 208 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a shekara ta 280 da wato ainihin ɗaya, wanda ake masa laƙabi da muhaddithun abi, wato adibun mu'arrikh. Malamin adab ne, malami ne kuma na hadithi, kuma malami ne na tarihi, wanda ya shahara da littattafan hadithi rahimahullah, da littattafan a zuhudu, da littattafan tarihi. Ibn Abi Dunya ya ce haddathani Dahtham ibn al-Fadl al-Qurashi. Shi Dahtham ibn Khalaf ibn al-Fadl Abu Sa'id al-Qurashi ar-Ramli, Imam Ahmad rahimahullah yake cewa kana shaykhan laysa bihi ba's. Shi Dahtham ya ce haddatha anhu Abu Bakr ibn Ayyash, Shu'ba ibn Ayyash ya yi hadisi a gunsa. Wa amma Abu Bakr fa Asim ismuhu wa Shu'batu rawihi al-Mubarriz Abdallah.
Wa dhaka ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha wa Hafs wa bil itqan kana mufaddala. A saboda haka wa qala Musa, Imam Ahmad a wani wurin yake cewa laysa bi shay'in la yuktabu hadithuhu. Yana da riwaya, wato hadisin sa munkar ne. A wata riwayar ya ce ba a rubuta hadisin sa, kuma yadda yake a cikin at-Tahdhib na al-Mizzi. Yace haddathana Ruwad ibn al-Jarrah, Ruwad ko Rawad ibn Ruwad ibn al-Jarrah ash-Shami Abu Isam al-Asqalani. Ibn Ma'in yake cewa la ba'sa bihi. Abu Sa'id ad-Darimi ya ce daga Yahya ibn Ma'in, ya ce ai tika ne shi wannan Ruwad din. An al-Auza'i, daga Abu Amr, Abu Umar, shine Abdurrahman ibn Amr, imamu ahli Sham fi waqtihi, shine al-Auza'i nazilu Beirut rahimahullah, wanda ya rasu a shekara ta 157 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. قال إمام الأوزاعي رحمه الله يتي بلغني أنه ليس من خلق الله أعذب صوتا من إسرافيل. Ya zo mini cikin labarai cewa a halittun Allah babu wanda ya fi daɗin sauti kamar mala'ika Israfilu. Fa ya'muruhu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya umarci mala'ika Israfilu wannan mai busar kahon. Fa ya'khudhu fi sama', sai fara jiyar da ‘yan aljanna wato daɗin abin sauraro. Fama ya baƙa malikun fi samawa, ba wani mala'ika da zai saura a sammai illa qata alaihi salata, sai ya dakatar masa da sallarsa saboda daɗin sama'in nasa da ƙararsa. Fa yamkuthu bi dhalika ma sha Allahu an yamkuth, sai mala'ikan ya dakatar da duk abin da yake iya yadda Allah ya so ya tsaya. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, nan ko sai Allah ya ce wa izzati, ina rantsuwa da buwayata, law ya'lamu al-ibad, da bayi sun san qadara azamati, gwargwadon girmana, ma abadu gairi, to da ba su bauta wani na ba, domin ba mai biya irin nawa dan na fi kowa girma, ba kuma mai azabtarwa irin tawa. Wala yuthiqu la yu'adhibu azabahu ahad, ba mai iya azaba irin ta Allah, ba mai iya ɗauri irin na Allah, haka kuma ba mai iya karrama masoyi da girmama masoyi irin girmamawar Allah. Shine al-malikul muqtadir. Innal muttaqin fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allah ce lallai masu tsoron Allah na cikin aljannatai da rafuka a wurin zama na gaskiya a wajen wani sarki mai cikakken ikon da duk abin da iso yi wa 'yan aljanna su ji daɗi zai iya musu, babu abin da ba zai iya musu ba. Duk abin da suka ji a ransu suna buƙatar ya yi musu zai iya musu. Al-muqtadir kenan. Kamar da ce walakum fiha ma tad'un, kuke da duk abin da kuka raya a aljanna, ma tad'un. Wannan ayar kaɗai ta isa, ko da waɗansu athar ɗin da suke kawo tafsilin wasu abubuwa da tafasirinsu, matuƙar abu ne na jin daɗi, to babu shakka ko athar ɗin ta fuskar isnadi da matsala bai fice fassara ga waɗannan ayoyi da hadisan da suka inganta wajen tabbatar da dukkan wata ni'ima da jin daɗi ta aljanna ba. Saboda haka sai ya ce hatta ka ji mala'iku sallah suke, amma jin wannan sama'in na mala'ika Israfil zai dakatar da sallar tasu, su tsaya don girmama abin da jin daɗin abin da kuma izinin Allah jalla wa'ala. Malai ce wa haddathani Dawud ibn Amr ad-Dibbi haddathana Abdullah ibn al-Mubarak an Malik ibn Anas an Muhammad ibn al-Munkadir qal, daga Muhammad ibn al-Munkadir, Allah shi mai rahama, ya ce idza kana yawmul qiyamah, idan ranar tsayuwa ta zo, nada munadin, sai mai kira ya kira, mai sanarwa ya sanar, aina alladhina kanu yatanazza'una asma'ahum, Ina mutanen da suke tsarkake kunnuwansu daga jin abu na haram na kiɗa da waƙe, wa anfusahum, suke tsarkake gangan jukkunansu, an majalisin lahwi, ba su zuwa wurare na wargi, wurare na kaɗe-kaɗe da raye-raye na saɓan Allah, wa mazamiri shayatin, suke shaitan, suke tsarkake kawukansu da kunnuwansu daga zuwa gurin goge-goge da sarewoyi da gurni da garaya da fiyano da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe na dangin shaiɗan da ‘yan uwansa shaiɗanu mutane. Sai a kira ‘yan aljanna da wannan, sai a ce askinuhum riyadal misk, ku ringa ku tattaro waɗannan mutane, ku zaunar da su, ku shigar da su cikin dausayin nan na almiski. Thumma yaqulu lil mala'ika, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku, asmi'uhum tamjidi wa tahmidi, ku jiyar da su abin da ya fi komai daɗi, ku jiyar da su girmama ni da kambama sha'anina da kuma gode ni. Subhanallah, subhanallah. A duniya ai waƙe-waƙen dama ba wasu ake wa kirari ba, wane ne kaza, wane ne kaza, wance ne kaza, wance ne kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, har abin ya dinga burge ka, wanda mafi yawa ƙarya ne abin da mawaƙan suke faɗa. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaƙa susaye masu ƙaramin hankali suke biye musu, su karɓi saƙon ƙwanni na ci gaban rayuwarsu ko addini a bakin mawaƙa, wanda yau zai zuga ma abu, gobe kuma ya zo ya kushe shi. Kiɗa-kiɗan akwai wanda aka yaba ya kai wa Allah? Babu. Duk abin da aka faɗa ga Allah ya cancance shi. Kisa Ibn al-Qayyim din rahimahullah a cikin Nuniya, bayan yayi bayanin waɗannan baitoci na waƙen, a wani wuri sai yake wa Allah kirari da irin salansa, yace: subhana dil jabaruti wal malakuti wal ijlali wal ikrami was subhani والحمد لله السميع لسائر الأصوات من سر ومن إعلان، وهو الموحد والممجد والحميد ومنزل القرآن، والأمر من قبل ومن بعد له، سبحانك اللهم ذا السلطان. سبحان الله. Yace subhana dil jabarut, tirkash, tsarki ya tabbata ga sarki ma'abocin jabarut, wal malakut, da malakut, wal ijlal, da girmamawa, dhul jalali wal ikram, was subhani, da tsarki kan tsarki, walhamdulillahi sami', kai godiya sai Allah, godiya ga Allah me jin sa'iril aswat, duk sauran sautuka, duk wani abin da ake faɗa wa Allah ya tabbata da gare shi. Amma mawaƙi da zai ga wa duk wani mahaluki wani abu, shi kansa mawaƙin yana faɗa ne don neman shiga, ya san ba haƙiƙan abin da yake faɗa akan mutum haka bane. Eh, mawaƙan Larabawa suna yi ga masu mulki, mawaƙan Hausawa na yi, mawaƙan ƙabilu daban-daban suna yi. Wani ya je maula wajen wani sarki, ziga shi zai yi da kyauta, sai hadiri ya haɗo, sai ya ɗaga kai ya kalli hadirin, hadirin na walƙiya, sarki ya zo da mai kyauta. Ya ce: qad qultu lil ghairi ghaini al matir alaha fi ir'adihi wa lajja fi ibraqihi, la ta'ridanna li Ja'farin mutashabbihan bi nada yadayhi falasta min andadihi. Yace kai hadiri, kai hadiri, dan hadiri mai dan sauran ruwa, ina gaya maka kana ta wani walƙata walƙiya, kana wani tsawawaki, wai za ka zubar da kyauta. To kaka kuskura ka ce za ka yi kunnen doki da Ja'far, dan kai ba kishiyarsa bane a wajen kyauta. Subhanallah, wai duk zubar ruwan sama bai kai kyautar wannan wanda ake wa kirari ba. Kaga dan ya samu ne kawai, dan ya samu ne, so da ka zai iya gaya ma magana. To akwai kamba ba kai da ji in ka da wanda aka yi waƙar, da wanda yi waƙar, da wanda suka ji waƙar sun san duk ba haka bane. To amma Allah ba wannan abin da Ibn Qayyim ya faɗa wa Allah na cewa bil jabaruti wal malakuti wal ijlali wal ikrami was subhan, akwai abin da ba haka yake ba, haka yake dandarakan, kuma a salo na banƙaye, a salo na jiyarwa daɗi ga masoya Allah ɗin. Duk mai san Allah zai so ya ji ana yi wa ubangijinsa kirari, kuma shi da kansa dama yana son kirari jalla jalalu. To so da haka Sai a ji wasu irin girmamawa da tamjidi mala'iku za a sa malam. Eh, ba mawaƙinka mai warin baki, wani ma mashayin giya ba ne, wani mazinaci ko zabiyarka ko waye, mala'ikun nan tsarkaka da ba su taɓa ƙarya ba, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba wa Allah abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya sa su. A ganin mala'ika kawai ɗan adam suka yi suka rude. A ganin Annabi Yusuf kawai aka rude. Ko Annabi Yusuf ba mala'ika ba ne, amma tsabakensu ne suka ringa cewa, "Ai, ma hadha bashara, in hadha illa malakun karim." Ah, wannan ba ɗan adam ba. Ai, an wuce duniyar ɗan adam. Irin wannan kyau, ai, wannan sai mala'ika. Kuma mala'ikan ma fa a mala'ikun lamba ƙarshe a daraja. Sun ga kyau. Saboda haka to dukkan mala'ika ya yake, to ballantana kuma jin muryar mala'ika yana girmama mai girma Allah a aljanna. Alaji, Alaji, aka yi sake ba zuwan nan da kai ba, an samu matsala, Allah kiyaye. Eh, saboda haka ya ce, wa qala ibn Abi Dunya, haddathani Muhammad ibn al-Hasan, haddathani Abdullah ibn Abi Bakr, haddathana Ja'far ibn Sulaiman an Malik ibn Dinar fi qawlihi azza wa jal. Malik ibn Dinar yana fassara faɗin Allah da ya ce, "Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab." Allah ya ce, lallai a wurin mu Sulaiman yana da zulfa, kusaci. Irin wannan zulfan da muka jero ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, shi ne ya sa ya ƙara girma a gurin Allah. Ya haƙura da abin da aka tallata masa na duniya don neman yardar Allah. Mata, kuɗi, mulki, to ai ya riga ya ajiya a gurin Allah, ya samu zulfa, ya zaɓi Allah a kansu, zai zo kuma ya bashi su ta hanya mai kyau wanda ba wanda zai masa gori. Waɗannan kwa da aka zo za a bashi, ko an bashi, in an bashi daga baya sai an mai gori. Eh, haka ma sahabban sa ridwanullahi alaihi. Duba Mus'ab ibn Umayr, ɗan gata a Makka, ba ɗan gata kamar Mus'ab. Uwarsa da ubansa duk masu kuɗi ne. Ya yaki ce wannan gatan ya tafi Madina, sai sati yayi wata da warki a jikinsa, ba shi da wani sai wannan. A Makka kuwa adon gwalagwalai yake yi da kayan wato alharini, ya koma sa warki saboda ya yadda ya haƙura da wannan, ya zaɓi Allah. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. A muminai akwai waɗanda sun yi wa Allah gaskiyar abin da suke masa alkawari. Wasu sun samu tun daga nan duniya, wasu kuma an musu ajiya sai a lahira, wasu kuma a duniyan can suna nan suna jira, amma dai ba sa canzawa. Allah ka datar da mu ya Allah. Malam a Malik ibn Dinar ya fassara cewa la husna ma'ab, ya ce qal idza kana yawm al-qiyama, yawm al-qiyama, idan ranar alkiyama ta zo, a umira bi mimbarin, sai a ce a kafa mimbari rafi'in, mai tsawo, fa wudi'a fil janna, sai a dasa mimbarin nan a tsakiyar aljanna. Thumma nudiya, sai a yi kira, a ce, ya Dawudu, ya kai annabin Allah Dawud, majjidni bi dhalika sauti al-hasan ar-rakhim, girmama ni, ban girmana, ci gaba da min kirari da sassautin nan zazzaɗa da daɗa wanda ka saba yi a duniya har tsuntsaye da duwatsu suna motsawa. Idan yana karatu a duniya, har dutse ya san me ake yi, ka duba taurin dutse, amma sai dai ka ringa ji yana tafiya da Annabi Dawud. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr. Da ya ɗauki tasbihi, tsabar daɗin murya, sai duwatsu ma su ɗauka. Subhanallah. Wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Duwatsu, ai tsuntsaye na alaji taruwa suke, idan ya tausaya musu ya tashi su bar gurin. Amma duk sammakon tsuntsu da niyyarsa ta nema, da ya ji karatun Annabi Dawuda, to ranar nan dai a hakura da neman kuma a dawo nan a zauna. Inna sakkarna aljibala ma'ahu yusabbihna. Saboda tsabar daɗin muryarsa, ba wai ɗan adam ba, da dutse duk area da ya je tasbihi, dutse yana ji zai ɗauka shi ma.
To irin wannan daddaɗan muryar shine can wai hadidi yake cewa wa sautun tamidu jibalal hadidi. In sauti ya sauti, wai dutse ma dai kaga yana rangaji. So da haka Allah zai ce masa wannan: alladhi kunta tumajjiduni bihi fi dari dunya, irin sautin nan na tasbihi da kake girmama ni da shi a gidan duniya. Qal, ya ce fa yastafriga sauta Dauda na'imal janna, na'ima ahli jinan. Idan sautin Annabi Dauda ya ɗauka, sai ya ɗauke duk ni'imomin 'yan aljanna, kowa gaba ɗaya sai ya ji malam wani sauti na tasbihi da bai taɓa jinsa ba. Ba abin da ɗan aljanna yake son ya ji irin tasbihi, sai ya ji an mai tasbihi da wani salo na sama'i wanda babu irinsa. Subhanallah. Fadhalika qawluhu ta'ala, Malik ibn Dinar ya ce faɗin Allah: wa inna lahu indana la zulfa, lalle yana da kujera a gunmu ta matsayi, ta ajiya, wa husna ma'abin, da kyakkyawar makoma. Wannan shine kyakkyawar makoma din da za a yi masa a aljanna. Subhanallah. Wa dhakara Hammad ibn Salama an Thabit an al-Bunani wa Hajjaj al-Aswad an Shahr bin Hawshab qal inna Allah jalla thana'uhu. Ubangiji wanda shi yabansa ma ya girmama, ya ciri yaban Allah daga bakin bawa, ya girmami bawan, ya kuma girmama abin da bawan zai faɗa. An gane ko? Ya ƙulul mala'ika, sai Allah ya ce da mala'iku: inna ibadi kanu yuhibbuna as-sauta al-hasan, bayina na gwarai. In ka ja ce ibadi, idafa ce ta tashrifi. Bayin nan nasu ibadur Rahman alladhina yamshuna 'anil ardi 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wanda aka ce yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, sune ibadi din. Wanda zai ce ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Su ne wannan ibadi din. Wanda ya ce ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kuri mai ram kenan ko? Saboda haka Allah mai gafara ne, mai rahama. Wannan ibadi din sai ya ce sun saba jin daɗi, suna son sauti a duniya. Ko 'yan duniya ma suka ce wai kiɗa, wai ko malam ya ce da daɗi, daidai ce ba kyau ko? To tunda dai ai ya ce ba kyau ɗin, ya haƙura da daɗin, to yana son wani ne, akwai wancan. To sai Allah ya ce to suna son sa a duniya, suna son daddaɗan sauti fi duniya, fa yad'unahu min ajali, suna son na duniya na daddaɗan sauti, saboda ni suke bari, saboda ni suka haƙura da kiɗe-kiɗen duniya duk da daɗin da suke ji. Sai Allah ya ce da mala'iku: fa asmi'u ibadi, ku jiyar min da bayina jin da ba a taɓa ji ba mai daɗi. Fa ya'khudhu bi aswati, sai mala'iku su ruɗe da sautuka min tahlil, wasu suna la ilaha illallah, wa tasbih, wasu suna subhanallah, wa takbir, wasu suna kabbara subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh. Lam yasma'u bimithlihi qatt, bayi ba su taɓa jin irin wannan daɗin sautin, irin wannan tasbihin, irin wannan takbirin, irin wannan tahmidin, irin wannan girmamawar ba, dan a gidan girman ne da girmamawan da masu girma. Subhanallah, kaji babbar harka. Wa qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad fi kitab az-zuhd li abi, al-kitab az-zuhd na baban sa Imam Ahmad, ya ce haddathani Ali ibn Muslim at-Tusi, haddathani Sayyar, haddathana Ja'far, حدثنا مالك بن دينار في قوله عز وجل وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. قال يتي يقيم الله سبحانه داود، الله زي سيد النبي داود عليه السلام عند ساق العرش، ديدي قورن العرش الله. فيقول، سي الله يتي مسا: يا داود، يا كي داود، مجدني اليوم بذلك الصوت الحسن الرخيم، يوم girmamani da wannan Sautin daddaɗi kwantacce mai sa wa bayi jin daɗi. Fa yaqul ilahi, sai Annabi Dauda ya ce, ya Allah na, kaifa umajjiduka wa qad salabtanihi fi dari dunya? Allah, ta yaya zan girmama ka da shi? Ka riga ka cire mun shi tun a duniya. Qal yaqulu Allah azza wa jalla fa inni arudduhu alayhi. Allah ya ce masa, ayan zan dama da kayanka. Qala fa yurudduhu alayhi fa yazdadu sauta, sai dawo masa, sai sautin sai karu ya koma daidai da aljanna. Qal, sai ce fa yastafrigu sauta Dawud na'ima ahli aljanna. Gaba ɗaya sautin Dawud sai ya hana ‘yan aljanna komai sai shi, shine al-istifrag. Allah ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, ayyuha almu'minun, ayyuha sahir. Su uku ne masu wannan, an gane ko? Athaqalan yaqtatilan, rajulan ya'kulan ta'am, su kuma annan su kuma huɗu ne, an gane ko? Sai ce sai Allah ta'ala ya da masa da shi al-istifrag, gaba ɗaya dakatar da komai sai wannan. Ya dakatar da komai na aljanna saboda daɗin abin, shi ne al-istifrag. Na'am, ya ce sai gaba ɗaya ɗan aljanna da wato Dawud na'ima ahlil janna, ni'imar ɗan aljanna gaba ɗaya sai ta koma tana ga wannan sauraron sauti. Wa qala ibn Abi Dawud haddathana Muslim ibn Ibrahim al-Harrani haddathana Miskin ibn Bukayr al-Awza'i an Abida ibn Abi Lubaba in qala inna fil jannati shajara, aljanna malam akwai wata bishiya, thamaruha zabarjad, dan itace zabarjad ne, wa yaqutun wa lu'lu', da yaqutu da lu'lu'i. Fa yab'athu Allahu rihan, sai Allah ya motso da wata iska ta kado, fatasfiq, sai ta kada ta yi kaman tafi, ta bubbuga junanta. Fa yusma'u laha aswat, sai a ji wani irin sautuka daga wannan bishiya, lam yusma' aladdu minha, ba a taɓa jin sautin da ya kai wannan daɗi ba. Duk waɗannan athar ɗin ya yi takrijin su, mun yi maganar su a baya. حدثنا أبو بكر بن يزيد وإبراهيم بن سعيد قال حدثنا أبو عامر العقدي حدثنا زمعة بن صالح عن سلمة ابن وهران عن عكرمة عن ابن عباس قال، دق عبد الله بن عباس الله شكاري داقريشيت، في الجنة شجرة، جماعة الجنة كوت بشيا، على ساق قدر، على ساق تنا كم مكنجمة، قدر ما يسير الراكب في ظلها 100 عام، gwargwadon yadda matafiyi zai iya tafiya a tsawon inuwar bishiyar tsawon shekara 100. Fa yatahaddathuna fi dhillaha, ɗan aljanna su zo kan inuwar wannan bishiya suna shira. Fa yashtahi ba'dhum, sai wasu a junansu su yi sha'awa. Fa yadhkuru lahwa dunya, sai tuno wasa da wargi na 'yan duniya. Fa yursilu Allahu riha, sai Allah ya aiko da wata iska, min aljannati, daga aljanna, fa tuharriku tilka shajara, sai ta motsa bishiyar, bi kulli lahawin kana fi dunya, duk nau'in kiɗa da waƙe da abin daɗi da jin daɗi na duniya sai an ji shi a wannan. حدثنا إبراهيم بن سعد حدثنا علي بن عاصم حدثنا سعيد بن أبي سعيد الحارثي قال حدثت أنت دني إن في الجنة آجاما، الجنة akwai wata wasu bishiyoyi irin kadauran nan, a min qasbin, na kararrake, min zahabin, amma na lu'lu'u, ai na gwal, hamlu al-lu'lu, dan itaciyar da take ɗauke da shi lu'lu'u ne da ganyenta. Fa idza ishtaha ahlul jannati, da zarar ɗan aljanna sun yi sha'awa, an yasma'u sauta hasana, sautan hasana, su ji wani daddaɗan sauti, ba'atha Allahu ala tilkal ajam, sai Allah ya aika wannan manyan bishiyoyi ri'an, wata iska, fata'atihim bi kulli sautin yashtahuna, sai ta zo musu da dole sauti da suke sha'awa. Allahumma inna nas'aluka min fadl. Sai malai ce faslu walahum sama', ai suna da wani sama'in a'la min hada, ya fi wannan nabiyin ma, duna yadmahillu dunahu, wanda wannan nabiyin tunda Annabi Dawuda ne yayi wancan na farko matan aljanna ne sama'i, wannan nabi kuma Annabi Dawuda ne sama'i.
Na uku kuma Ubangiji, la ilaha illallah. Shi yasa ce yadmahallu dunahu kulla sama, ba ka kwatanta shi da wani sama'i kuma, duk wani sama'i sai ka raina wannan. Yace wa zalika hina yasma'una kalamar rabbi jalla jalaluhu. Wannan sama'in da yafi kowanne daɗi shi ne daidai lokacin da za su ji zancen Allah jalla jalaluhu a aljanna, la ilaha illallah, wa khitaba, da sanda za su maganar Allah shi da su, wa salamahu alaihim, da sanda Allah zai musu sallama ta kwankwashi kunnansu, salam qawlan min rabbir rahim, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, wa muhadaratuhu lahum, da tattaunawar da Allah zai da su a cikin duniya. Ya ce wa yuhadiru wahidahum muhadaratal habibi, yaqulu ya ibna fulani, hal tadhkuru al-yawm alladhi qad kunta fihi mubarizan bil-dhanbi wal-isyan? فيقول رب أما مننت بغفرة فإنك واسع الغفران. فيقول مغفرتي التي قد أوصلتك إلى المحل الداني. سبحان الله. A cikin hadisi annabi ya ce Allah zai tattauna da wani ɗan aljanna, shine ya faɗa a waƙa, wa yu'adiru ar-rahmanu wahidahum, ubangijin rahama saboda rahamarsa zai tattauna da ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Fa yaqulu ya bana fulan, sai wani ɗan wane kenan, hal tadhkuru al-yawma alladhi qad kunta fihi mubarizan bi-dhanb? Ko ka tuna ranan nan da kake min fito na fito da sabo, bil isyani, da sabo na? Fa yaqul, sai a sunkuyar da kai a ce ya rabbi ama mananta bi ghafaratin, Allah tuntuni ba ka mun amma mai baiwa na haka gafarta mini ba. Fa innaka wasi'ul ghufran, dama ai ko lokacin da nake na san kana da yawan gafara Ubangiji. Fa yaqulu maghfirati allati kad awsalatka ila al-mahad min dani, yau ai gafara ta ita ta kawo ka kusa da ni, haka zama kai ma na kusa da ni inda malikin muqtadirin kenan. La ilaha illallah. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم. ويقرأ عليهم كلام daɗin ya kai Allah da kansa zai karanta musu zancensa. Subhanallah. Shine Ibn Qayyim an ya ce fa ka'annahum lam yasma'uhu qabla dha. Hadha rawahu al-hafiz at-Tabarani. In sun ji zancen Allah daga Allah sai su ji kamar ba su taɓa jin aran mama da kansa zai ji kamar ba bai taɓa jin Qur'ani ba. Yace Tabarani ne ya rawaito, kaje za ga hadisi. Fa idza sami'uhu min ran da alarammomin nan yan aljanna za su ji Qur'ani daga gurin Allah, fa ka'annahum lam yasma'uhu qabla dhalik, yanda ka san ba su taɓa jin Qur'ani ba kafin wannan rana. Tsabar daɗin bai kwatantuwa saboda Allah, kana jin ganin Allah ma da zancen Allah da Annabi Musa ya da shi a nan duniya bai san a daina zancen. Ya ɗauke masa kishirwa da yunwa ta kwana 40 da gajiya da damuwa, ya sa shi a cikin wani irin farin ciki a wannan kwana 40 ɗin. Annabi da Annabi Musa alaihi salam komai ya masa daɗi 100% ko sama da haka a duniya. Tun a duniya ba ka yi wannan. An zo da a tafi tafiya ta biyu da jama'arsa, ba su san ɗanɗanon daɗin zancen ba, suna ya kawai ya ce kai wannan ɓata lokaci gare su, yayi gaba. Allah ce ma a'jalaka an qaumika ya Musa, mamakin gaggawar ka kamar mutanen naka. Yace hum ula'i ala athari, suna nan suna tawowa, yau sun sa abin da ake ji ne. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ni maka gaggawa Allah, na san kana haba haba da mai haba haba da kai. Duk abin da kai wa Allah gaggawarsa sai ya fi ka maka gaggawar tarbarka da biyanka da saka maka da jawo ka da shi subhanahu wataala. Ka sani yadda kake so kai wa Allah mu'amala, sai maka mu'amala yadda kai masa. Mai haba haba da harkarsa yana haba haba da shi ba don buƙata abunsa ba. Mai haba haba da ya ji zancen Allah ya ji daɗi, Allah ma na haba haba da shi ba don buƙata abunsa ba. Wanda bai ɗauki zancen Allah.